من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Talata, 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 25 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci cikin wannan wata mai albarka, mukan haɗu a wannan masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina a Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya muna cikin Suratul Qalam, kuma mun tsaya ƙarshen aya ta 50 daidai. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 51, inda muka tsaya a karatu jiya. Allah subhanahu wata'ala yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi haƙuri, ya ci gaba da karantarwar shi, ci gaba da wa'azinsa, kada ya yi irin abin da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya yi, ya gudu ya bar mutanensa ba tare da Allah ya umarce shi da yin haka ɗin ba. To ayoyin nan biyu na ƙarshe, Allah ta'ala zai ambata mana irin tsananin gabar kafirai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a aya ta ƙarshe Allah zai kore masa hauka wanda suke tuhumarsa da shi. Allah ta'ala ya ce wa in yakadu alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Allah ta'ala ya ce wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce wa in yakadu allazina kafaru, waɗannan waɗanda suka kafirta sun yi kusa, la yuzliqunaka, su kadar da kai, bi absarihim, da ganinsu, lamma sami'u zikira, lokacin da suka ji Alƙur'ani kana karantawa. Wa yaquluna, sai suna cewa, hasadan, saboda hasada, innahu la majnun, ai wannan hauka ne, bi sababil Qur'an alladhi jaa bihi, saboda Alqur'anin da ya karanta musu wanda ya zo da shi. To a nan Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kusa kafirai makiya addinin Allah, makiyanka, su kada ka da ganinsu. To me ake nufi da su kada ka da ganinsu? Shine al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala Yace wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-ayna isabatuha wa ta'thiruha haqqun bi amri Allah azza wa jalla, kama waradat bi dhalika al-ahadith al-marwiya min turuqin muta'addida kaseera. Ibn Kasir ya ce a cikin wannan ayar da Allah ya ce sun kusa su kada ka da ganin su, ba dan da Allah ta'ala ya kare ka da rahamarsa ba da sun kada ka da ganin su. To ya me ake nufi da sun kada ka da ganin su? Shine abin da malamai suke ce ma al'aynu ko kambin baka. Idan mai hassada ya ƙura ma wani abu ido, to yana iya kada wannan abu, ko ma ya faɗi ya mutu ko ya faɗi ya suma. To Allah ta'ala ya ce saboda gabar kafirai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka ji shi yana karatun Alƙur'ani, idan suka ƙura mai ido, to ba dan da Allah ya kare manzon Allah ba, da kambin bakansu ya kama manzon Allah ya faɗi a sume ko ma ya faɗi matacce, saboda baƙar gabar da ke cikin zukatansu da kuma hassada wadda ta kama su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya zo da Alƙur'ani ya ce daga wajen Allah. Wa yaquluna, sai suna cewa bayan sun mai wannan mugun kallon, sai kuma su dinga cewa innahu la majnun, manzon Allah ya haukace, shi ma haukace ne saboda hassada. Wannan ayar, kamar da shi Ibn Kasir ya faɗa, tana tabbatar mana da abin da ake ce kambin baka, cewa kambin baka gaskiya ne kuma yana yin tasiri akan mutum. Kambin baka ba tsafi ba ne, ba bori ba ne, wani ciwo ne wanda yake kama mutum a lokacin da ya kafa ma wani abu ido, bai nemi tsarin Allah daga kambin bakansa ba akan wannan abu. To wannan kallon da ya masa sai ya tasiri akan mutum, sai kaga ya faɗi a some, ko wani lokaci ma ya faɗi matacce. Akwai hadisai da dama da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni zuwa ga haka ɗin. Imam Ibn Kasir ya kawo hadisai da dama a ƙarƙashin wannan aya wanda suke tabbatar da kambin baka ɗin. Daga cikin hadisan da ya kawo akwai hadisin da aka karɓo daga Ibn Majah, wanda shi Ibn Kasir ya kawo shi. Ya kawo shi a cikin tafsirinsa cewa Ibn Majah ya ruwaito ta hanyar Sahal ibn Hunayf, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana wani sahabi ana ce mishi Amir ibn Rabi'a ya wuce wani sahabi ana ce mai Sahal ibn Hunayf, wa huwa yaktasilu, yana wanka, sai ya zo ya wuce shi. Kawai yana wucewa sai ya kalli wannan mutum yana wanka, yana kallon shi sai kambin baka ya kama wannan mutum, sai kawai wannan mutum ya yanke jiki sai ya faɗi a sume, sai ya faɗi. Shi Sahal ibn Hunayf kenan. Yana faɗuwa sai aka tare shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya same shi? Aka ce ba a san abin da ya same ba, kawai an ga ya yanke jiki ya faɗi a sume. Sai manzon Allah ya ce to ku me kuke zargi? Sai suka ce abin da muke zargi, ba mu zargin kowa akan wannan abin face Amir ibn Rabi'a, domin shi ne ya wuce, yana wucewa mutumin da yana faruwa. Sai manzon Allah ya gane kambin baka ne ya kama wannan mutumin. Sai manzon Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akhahu, me yasa ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Idza ra'a ahadukum min akihi ma yu'jibu falyad'u lahu bil baraka. Allah ce idan ka ga wani abu jikin ɗan uwanka sai abin nan ya burge ka, to ka roƙa mashi Allah albarka cikin wannan abu. In Ka roƙa mishi Allah, to sai Allah ya kare wannan abin daga kambin bakanka, sai ya zama to ba zai tasiri a kansa ba. To da manzo Allah ya faɗi haka, sai manzo Allah ya sa aka kawo ruwa. Da aka kawo ruwa, fa amara amiran an yatawadda, sai ya ce ma Amir ya anshi wannan ruwan, shi wanda ya kambin baka ne, ya yi alwala da shi. Ya yi alwala da wannan ruwan, ya wanke fuskar shi, ya wanke hannuwansa, ya wanke ƙafafuwansa. Sannan wadakilatu izarahu, sannan aka sanya wani ɓangare na tufafinsa a cikin wannan ruwan, jikinsa inda ya taɓa jikin shi Amir daga ciki kenan, aka sanya shi cikin wannan ruwan. Da aka yi wannan, sai ya ce a zuba ma wannan Sahal ibn Hunayf. Ana zuba mashi, sai gashi ya tashi. Shikenan, an kare kambin baka. Wannan shine kambin baka. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'awwidhu al-Hasan wal Husayn, yaqul: u'idhukuma bi kalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wa yaqulu: hakaza kana Ibrahim yaqudu Ishaqa wa Isma'ila alaihi salam. Manzon Allah yana kama Hassan da Husaini suna ƙanana, sai yana musu wannan addu'a: u'izukuma bi kalimatin lahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wa min kulli ainin lamma shine kambin baka. Yana roƙa musu Allah ya tsare su daga kambin baka, kar wani ya kalle su, wani abu ya burge shi a jikinsu, sai kambin baka mai tasiri, sai ya zamanto sun cutu. Sai yana musu wannan addu'ar. Sai kuma manzon Allah ya ce asalin wannan addu'ar Annabi Ibrahim ne yake ma ɗansa Annabi Isma'il. Kaga wannan addu'a ce ta neman tsari daga kambin baka. Wannan ya nuna mana akwai kambin baka kuma gaskiya ne. To shine Allah ta'ala yake cewa irin wannan kallon na hassada irin shi suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in aka yi mutum irinsa sai kambin baka ya kama shi. To amma da yake shi Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cutar wasu da rahamar shi, sai ya zamanto wannan kambin baka din bai yi wani tasiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in suka ga bai faɗi ba, wa yaqulu, sai suna cewa innahu la majnun, wannan mutumin mahaukaci ne, wai manzon Allah ne mahaukaci. To sai Allah ta'ala mai da musu martani ya ce wa ma huwa.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ta'ala ya ce wa ma huwa illa zikirun lil alamin. Wa ma huwa ay alquran. Allah ya ce shi alqur'ani ba komai ba ne illa zikirun, face wa'azi ne, lil alamina, ga halittu gabaki ɗaya, aljinnu wal ins, aljannunsu da mutanensu. Da haka hauka bai samar da alqur'ani, bai samar da alqur'ani. Da haka manzon Allah ba mahaukaci ba ne ba, kuma alqur'anin da yake karantawa ba hauka ba ne ba. Allah ta'ala ya kulle wannan sura da wannan raddin ga kafirai. To dama da haka Allah ta'ala ya buɗe surai, ya buɗe ta da korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hauka. Ko nun wal qalami wa ma yasturun. Sai ya ce ni ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kaga da shi Allah ya fara, annabi ba mahaukaci ba ne ba. Sai kuma ya sake kullewa da tabbatar ma duniya da kuma kafiran Makka a lokacin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani da ya zo da shi ba hauka ba ne ba, domin hauka bai iya samar da alqur'ani, masu hankalin ma ba su iya samar da alqur'ani, to balle mahaukaci. Za ka sai Allah ta'ala ya rusa wannan da'awa ta kafiran Makka wanda suke jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hauka, kuma sai Ubangiji ta'ala ya kulle wannan sura a haka. Wannan kuma shine ƙarshen suratul Qalam. A sura ta gaba ita ce suratul Haqqa.
A suratul Haqa ana kiranta da wannan sura domin Allah ta'ala ya buɗe ta da faɗar kalmar alhaqatu har sau uku a aya ta 1 da ta 2 da ta 3 a cikin sura. Yace alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa har wuri uku. To sai ake kiran wannan sura da sunan suratul Haqa. Sunan wannan sura ya zo a waɗansu athar da aka samo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Zubair. Dukkaninsu suna cewa nazalat suratul Haqa bi Makkah. Suna cewa an saukar da suratul Haqa a garin Makka, sai suka kira ta da sunan suratul Haqa. Da haka wannan shine sunanta. Wannan sura makiyya ce. Idan an ce sura ɗin Makka ce, to ana nufin ta sabka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira daga Makka ya koma Madina, aka saukar mai da wannan sura. Da haka sura ce ɗin Makka. Galibin surorin Makka za ga suna karantar da tauhidi ne, domin shekara 13 da manzon Allah ya yi a Makka tauhidi tsantsa ake ɗora wa mutane. So galibi za ka ji tauhidi ne sai kuma labarin tashin alkiyama, domin cikin abubuwan da kafiran Makka suka ƙaryata akwai tashin alkiyama. To shi yasa sai yawanci surorin Makka suke ambatan su, sai kuma ƙissoshin annabawan da suka wuce da mutanensu, shi kuma don ya zama wa'azi ga mutanen Makka cewa annabi wani ma Allah ya aiko shi, mutanensa da ba su yi imani ba ga abin da Allah ya musu. To galibi wannan shi ne za ka ga surorin Makka suna mai da hankali a kai. Su kuma surorin Madina galibi za ka ga sun fi karkata ga hukunce-hukunce na ibada: sallah, azumi, zakka, zamantakewa, mu'amala, kasuwanci, aure da makamantansu. Za a ga galibi su suna maganar hukunce-hukunce ne, domin sai bayan da aka koma Madina ne aka dinga saukar da hukunce-hukunce na ibada. Wa hiya ihda aw ithnatani wa khamsuna aya. Suratul Haqa malamai sun yi saɓani dangane da adadin ayoyinta. Wasu malamai suna cewa tana da ayoyi 51, wasu kuma suna cewa tana da ayoyi 52. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon labaranta ko kanin labaranta shine ithbatu da'watul haqa ath-thabita, wa hiya da'watu ila Allah wa tauhiduhu fil uluhiyya war rububiyya wa nafyu ayyi naw'in min al-musharakati lahu ta'ala fihima. To wannan sura, Imam Malam Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, ya ce babban jigonta shine tana tabbatar da da'awa ta gaskiya tabbatacciya. Me da'awar gaskiya tabbatacciya? Shine da'awa zuwa ga addinin Allah da kuma kaɗaita Allah a uluhiyya da rububiyya. Sannan kuma tana kore ma Allah ta'ala duk wata shirka, duk wani abokin tarayya wanda za a iya haɗa shi da Allah. Wannan sura tana kore shi. Wannan shine abin da shi malam ya ce surar za ta karantar da mu. Abin da ya sa malam ya fitar da wannan natijar a haka, domin shi yana fassara alhaƙa da cewa tana nufin tabbatacciyar da'awa, da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman kuma suna fassara alhaƙa da cewa tashin ƙiyama ake nufi. Idan an ce tashin ƙiyama ake nufi, to kuma zai zama to surai babban jigon kanin labaranta tabbatar da tashin alƙiyama, cewa ƙiyama za ta tashi. Allah ta'ala a'la wa a'lam. Allah ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Fa hal tara.
فهل ترى لهم من باقية؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da kalmar alhaƙa. Ne alhaƙa? Fasara biyu. Malam Abubakar Gumi ya ce da'awatul haqq athabita wa hiya kalimatu la ilaha illallah allati da'a biha al-anbiya'u an-nas ila Allah. Yace abin da ke alhaƙa shine tabbatacciyar da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta annabawa, shine kalmar la ilaha illallah wadda da ita ce annabawa suka kirayi mutane zuwa ga reta. Mun gane haka shi ma na Abubakar Gumi ya fassara alhaqa. Imam Ibn Kasir shi kuma yana cewa alhaqatu min asma'i yawmil qiyama. Ce alhaqa suna ne daga cikin sunayen ranar alkiyama. A ranar alkiyama Allah ta'ala ya ba ta sunaye daban-daban a cikin Alƙur'ani. Daga cikin sunayen da Allah ya bata akwai alhaqatu, mai tabbatarwa. Me take tabbatarwa? Tana tabbatar da sakamako ga mutane a ranar. Dan aljanna a bashi sakamakon shi ya tafi aljanna, dan wuta a bashi sakamakon shi ya tafi wuta. Wannan labarin da ake badawa a duniya cewa in kayi da'a ga Allah za a saka maka da aljanna, in kayi shirka wuta, to ranar alkiyama ake tabbatar da wannan labarin. Shine alhaqa ɗin, mai tabbatarwa. Sai Allah ya ce malhaqa, ka san ko menene mai tabbatarwa? Wa ma adraka malhaqa, shin kana da ilimin ko me ake ce ma alhaqa? Ka santa? Wannan Allah ta'ala ya tambayar nan ne har sau biyu don a nuna girman al'amarinta, shine ranar tashin alkiyama. To da Allah ta'ala ya yi wannan magana haka, sai kuma ya bar maganar, sai ya ɗauko ƙissar waɗansu kafirai wanda a baya Allah ya tura musu annabawa suka ƙaryata su, sai Allah ya halakar da su, sai aka tura su ranar lahira. Mun gane, don a nuna mana cewa mu ma can muka nufa, kuma in muka saba ma Allah to yadda aka yi ma waɗancan mu ma haka za a yi mana. To bayan ya kama kawo waɗannan ƙissoshin kuma sai ya koma sai ya ba mu labarin ita alhaƙa ɗin abubuwan da za su faru a wannan ranar. Da haka sai Allah ce kazzabat samudu wa adun bil qari'a. Allah ce kazzabat samud, samudawa su ne mutanen Annabi Salihu, wa adun da adawa mutanen Annabi Hud sun ƙaryata alƙari'a, ranar tashin alƙiyama. Da samudawa da adawa sun ƙaryata tashin alƙiyama. Idan mun fassara alhaƙa da tashin ƙiyama, idan kuma mun fassara ta da cewa da'awa ta gaskiya, to da samudawa da adawa sun ƙaryata da'awa ta gaskiya wadda annabawansu suka je musu da ita, shine da'awar cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa a wajen bauta. Idan mun fassara kuma alƙari'a da tashin alƙiyama, to kuma alƙari'a ma ya zama wani suna daga cikin sunayen alƙiyama. Su samudawa da adawa Allah ya ce sun ƙaryata tashin alƙiyama, kamar yadda kafiran zamanin manzon Allah su ma suka ƙaryata tashin alƙiyama. To ba su suka fara ba, adawa da samudawa sun ƙaryata. A samudawa su ne mutanen da Allah ta'ala ya aika Annabi Salihu a cikinsu, kuma an ce su ma larabawa ne.
Haka Annabi Salihu yana daga cikin annabawa Larabawa da Allah ya aiko. A sun zauna a wani gari da ake ce ma Hijir, wanda Hijir ɗin yana gabashin Madina, wanda Larabawa in za su tafi ƙasar Sham suna wucewa ta garin akan hanyarsu. Adawa kuma su ne mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Su ma Allah ta'ala ya tura musu annabi, shi ne Annabi Hud alaihi salatu wassalam. To kafircin Samudawa da na Adawa da Fir'auna yakan zo kankankan. Shi yasa a wurare da dama in Allah ya ambaci Adawa da Samudawa sai ya kawo Fir'auna. Mun gane kawo ko a nan cikin suratul Fajr Allah ta'ala ya ambace su. Wa samudan ladina jabu sakhara bil wad wa fir'auna zil autad. Ko a kafin nan ya ambaci Adawa ko me farkon eh yawa alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi adin irama zatil imad, sai ce allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, sai ce wa thamud alladhina jabu sakhara bil wad, sai ce wa fir'auna zil autad. Kaga ambaci Adawa, Samudawa, Fir'auna. To kafircin su ya kai kafirci. Su Adawa da Samudawa Allah ta'ala ya musu girman jiki, mutane ne masu girman jiki. Sannan Allah ta'ala ya ba su fasaha, technology. Saboda technology ɗinsu suna carving, suna karkara dutse su gina gidaje da ɗakuna da sauransu a ciki. An ce ma gidajensu da cikin duwatsu ne. To kaga wanda zai ɗauki, wanda zai zo ya kankari dutse yana sarrafa shi yadda yake so, ya designing abubuwan da yake so ya designing, yana da wayewa ta ci gaba na technology. Haka mutane ne masu technology, suna kuma alfahari da wannan, suna alfahari da ƙarfin da Allah ya ba su, sannan kuma suna ji da wannan technology ɗin da Allah ta'ala ya ba su. Mutane ne masu bautar gumaka. To sai Allah ya turo musu annabawa, su Samudawa Annabi Salihu, Adawa kuma Annabi Hud. To Allah ta'ala ce da annabawan suka zo, su duka da Adawan da Samudawa sun ƙaryata annabawan, ko kuma ka ce sun ƙaryata tashin duniya. To da suka ƙaryata tashin duniya ko suka ƙaryata ainihin da'awar annabawa, Allah ta'ala ya ce sai Allah ya halakar da su. Allah ya ce fa amma samudu fa uhliku bi tagiya. Su Samudawa Allah ya ce an halakar da su ne bi tagiya, ay bisaiha, da tsawa. Tsawa aka yi musu, almujawizatu lil haddi fi shidda, tsawa da ta wuce iyaka wajen tsananin ƙarfi. Tsawa kawai aka yi musu, tsawa da ta halaka su ta kashe su, da ita aka kashe Samudawa. Wa amma Adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Amma su Adawa Allah ya ce fa uhliku, an halaka su bi rihin, da iska, sarsarin ai shadidatis saut, mai tsananin ƙarfi, mai tsananin ƙara. Iska ne ya taho da ƙara, guguwa kenan, ya taho da ƙara. Sannan kuma atiya ai qawiyatun shadidatun, mai tsananin ƙarfi. Waɗansu malamai kuma suna cewa sarsarin ana nufin mai sanyi, iska ce mai sanyi sannan kuma mai tsananin ƙarfi, guguwa ce mai tsananin ƙarfi Allah ta'ala ya turo musu. Allah ce sakharaha alaihi, wannan iska Allah ya turo musu ita da ƙarfin nata, sab'a layalin, dare bakwai, wa thamaniyata ayyamin, yini takwas, sati guda iskar tana kaɗawa cikinsu. An ce awwaluha min subhi yawmil arbi'a'i, farkon iska ta fara kaɗawa a ranar Laraba da asuba ta fara kaɗawa. To sai da aka samu yini takwas dare bakwai iska tana kaɗawa a cikinsu. Allah ta'ala ya ce husuman ay mutatabi'atu, a jere kwana bakwan nan da aka yi ba yankewa. Tunda iska ta fara kaɗawa to bata tsaya ba, sai ta halakar da kowa wanda ke garin. Allah ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, Sai ga adawa kwankwance a cikin garin, iskan nan ta musu kaca-kaca, kamar ka ce kututturen iccen dabino ne wanda ya ratattake saboda girman jikinsu, ɗaya bisa ɗaya haka suka kwankwanta fulu-fulu a cikin garin, iskan nan duk ta halakar da su. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, ya kai mai sauraron karatu, shin ka taɓa jin labarin wanda ya rage a cikin adawa ko samudawa? Gaba ɗaya Allah ta'ala ya halakar da su. Babu wani mutum ƙwara ɗaya a cikin samudawa wanda ya escape iskar nan bata halakar da shi ba. Babu wani mutum ƙwara ɗaya a cikin adawa wanda ba a halakar da shi ba. Da haka da su da 'ya'yansu da jikokinsu gaba ɗayansu, generation ɗin nasu gaba ɗaya Allah ya halakar. Ba sauran bayahu, ba sauran basamudi a duniya, ba sauran wani ba'adi a duniya, sun ƙare kwata-kwata tun a lokacin. Haka Allah ya musu. Kaga in ba Allah ba, wa zai iya halakar da mutane haka? Sai Allah. Amma duk wani wanda zai zo ya azabtar da wata jama'a, wala sai ya bar wani, ko yana so ko bai so. Hitler da ya zo daga baya-baya cewa sai ya ƙarar da Yahudawa, ya ta kashe su, amma ya ƙarar da su? Bai ƙarar da su ba. To duk wani wanda za a yi wanda zai zo ya ce zai ƙarar da wata al'umma, bai iyawa, zai kashe ne wanda ya kashe a cikinsu. Yanzu ba Falasɗinawa ake so a ƙaras ba, to duk za a yi a gama, waɗansu dole sai Allah ya raya su. Amma Allah da in ya tashi halakar da mutane, in gaba ɗaya ake son a halakar da su, sai a halakar da su su ƙare gaba ɗaya. Shi ne Allah ta'ala ya ce hal tara fa hal tara lahum min baqiya, ka taɓa jin labarin wani wanda ya sha ya kai labari a cikin samudawa ko adawa? Tunda aka yi musu wannan iskan ya halakar da su, tunda aka yi musu tsawon ta halakar da su, ba a ƙara jin labarin adawa ko samudawa ba. Sai dai in an zo wucewa a ga kangon garinsu. Idan Larabawa sun taho daga Makka za su ƙasar Sham, suna wucewa ta garinsu, ga su nan suna kallo garin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sahabbai, in an zo daidai saitin garin, a su kwani dabbobi, ai sauri a wuce, dan kar ba kai ma wani bala'i ya shafe ka. Kuma har yanzu din da muke magana akwai sauran irin gine-ginen su yana a cikin ƙasar Saudiya. In ka je wuraren, har yanzu akwai sauran irin manyan gine-ginen su da suka yi, har yanzu akwai irin su. Allah ya shirya da mu. To kaga wannan shine sakamakon wanda ya ƙaryata annabawa, shine sakamakon wanda ya ƙaryata tashin kiyama. Kamar ana makafiran maka hannunka mai sanda ne, cewa adawa fa sun ƙaryata an halakar da su, samudawa sun ƙaryata an halakar da su, to kuma yanzu in kuka ƙaryata me za a yi muku? Kuma za a gama da ku. To sai Allah ya kawo misali na gaba, shine Fir'auna wa man qablahu. Wa ja'a
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
fa asaw. Allah ya ce wa ja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Allah ta'ala ya ce wa ja'a fir'aun, bayan sun wuce sai kuma aka yi fir'auna, sai ga fir'auna ya zo, wa man qablahu, da shi da waɗanda suka rayu kamin shi na al'ummomi kafirai wanda suka zo kamin fir'auna ɗin, wanda suka wuce kamar adawa ɗin da samudawa da makamantansu, su ma sun zo sun rayu, su ma sun ƙaryata, Allah kuma ya halakar da su. Wal mu'tafika, da kuma garin da aka juye, aka yi ma juyin waina, shine al mu'tafika, garin da aka yi ma juyin waina. Wani gari ne aka yi ma juyin waina? Shine Qura Qaumu Lut, garin mutanen Annabi Lut, Sadu. Su kuma da za a halakar da su, Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril, ya sa fiffiken shi ƙasan garin, aka ɗebo garin daga can tushe daga ƙasa, sai aka yi sama da su, aka yi sama da su, sai da suka je kusa da bangon sama, sai kawai aka ce a juye su, sai aka juye su, aka kife su, suka faɗo ƙasa. Bayan sun faɗo ƙasa kuma sai aka biyo su da ruwan duwatsu na wutar jahannama.
Su ne al-mu'tafika, su ne mutanen Lut. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ma duk Ubangiji ta'ala ya halaka su bil khati'a, da zunuban da suka aikata, da saban Allah da suka yi ta yi, sai Allah ya fushi da su, sai Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Lut bayan shirka da suke yi, to kuma suna da wata mummunar ɗabi'a, shine namiji ya je wa namiji. Kuma Alƙur'ani ya gaya mana a tarihin duniya su suka fara wannan ɗabi'a. Kamun su ba a taɓa yin ta ba, su suka zo suka fara ta. Wannan mummunan aiki ne, Allah yana fushi da mai yinsa. To sai Allah ta'ala ya musu irin wannan halakarwa. Shi ya sanya malamai suka haɗu akan cewa kamar yadda manzon Allah ya ce duk wanda aka kama yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, manzon Allah ya ce uqtulul fa'ilu wal maf'ul, ku kashe wanda yayi da wanda ake yi da shi, duka kashe su ake so. Ba magana sun yi aure ko ba su yi aure ba, ba kamar zina ba, da an kama kawai kashewa ake, kashewa ake. Duk malamai sun yarda za a kashe, to amma inda suke saɓani ta ya za a yi kisa, ta ya za a yi kisa. Sai na Aliyu ya yi istinbaɗi daga wannan hukuncin da Allah ya musu, ya ce idan aka kama masu luwaɗi za a sami ginin da ya fi tsawo a gari, sai a hau da sunan sama. Idan aka hau da su sama sai a jefo su, in aka jefo su sai a musu rajamu kuma daga sama har sai sun mutu. Haka ake musu. To kaga laifi ne, to shi ya sanya Allah ta'ala sai ya halakar da su saboda wannan laifi da suke aikata. Fa sau rasul rabbihim, Allah ya ce sun saba ma annabin da Allah ta'ala ya tura masu, shine annabi Lut. Fa akhazahum akhdatan rabiya, sai kawo Allah ta'ala ya kama su kamu mai tsanani sama da yadda aka yi ma waɗansu su. Allah ya halakar da su, shikenan suka gama. Garin sunan shi Sadu. Garin an ce da aka yi wannan halakarwar sai aka shafa garin. Yanzu babu athar, ba trace na garin shi Sadu. Amma wasu masu bincike da nazari, akwai wani ruwa da ake ce ma Dead Sea. Waɗansu suna ganin nan ne aka yi garin da Allah ta'ala ya kifar da garin, sai aka mai da wurin ya zama ruwa. To saboda bala'in halakar wanda aka yi musu, ya zama ruwan ba abin da ke iya rayuwa a cikinsa. Shi yasa sai ake ce mishi Dead Sea. Ba abin da ke rayuwa a cikinsa, ba kifi, ba kada, ba kwaɗi, ba komai ciki, kawai haka ne yake. Saboda kufan halakar wanda aka yi waɗannan mutane. Kaga wannan kadai ya isa mutum ya zama wa'azi. Idan mutum yana jin wannan ya faɗa ma wannan al'amari. To amma yanzu kun ga yadda abin ke faruwa. Wannan aiki na mutanen Annabi Lut ƙara yawa yake cikin wannan al'umma. Masu yin su sai ƙaruwa suke, masu yin su sai ƙaruwa suke. Ba maza yanzu, mata ma har mace ita ma tana jewa mace. Abin ba daɗi, ba kyan gani, ba daɗin ji. Yara matasa da yawa sun afka ciki. Akwai ƙungiyoyi na masu wannan abu. Yara kuma suna haɗuwa da su ko a social media ko a wani abu kamar haka nan. Shi yasa dole yara sai sun yi taka tsantsan da auren jinsi ma. Kuma yanzu ma abin da ake cewa shine a zo ma a ba da dama saboda lalacewa. Wai a ba da dama, wai ɗan adam yana da ƴanci ya auri wanda yake so. Namiji in ya ce namiji yake so, namijin ya yarda sai su yi aure. In mace ta ce mace take so ‘yar uwarta, sai su yi aure. Ka duba wannan lalacewa ne. Kuma Turawan yamma sun dage sai sun yaɗa wannan abu cikin duniya, suna ta bin hanyoyi wanda suke yaɗa su. Allah ya tsare mu, Allah ya sauka. Sai Allah ya ce inna
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
linaj'ala Na'am. Allah ta'ala ce inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya. Allah ya ce inna lalle mu lamma dagal ma'u, lokacin da ruwa yayi ɗagawa, ya mamaye duniya, ai ala fawqa kulli shay'in min aljibal wa ghayriha. Lokacin da ruwa ya ƙetare iyaka ya shafa duniya gaba ɗayanta da duwatsu da gidaje da menene da menene. Wannan Allah yana magana ne lokacin da aka yi ruwan tufana, lokacin Annabi Nuhu kenan. Kenan indirectly Allah yana gaya mana cewa Annabi Nuhu ma mutanensa sun ƙaryata shi, su kuma sai Allah ya halakar da su da ruwan tufana. Wani ruwa ne wanda tun da aka yi duniya ba a taɓa yin irinsa ba, kuma ba za a sake ba. Ruwa daga ƙasa ya dinga ɓulɓulowa, yadda ka san ana ruwan sama da ƙasa haka ƙasa take fito da ruwa, sai kuma sama tana shigowa da ruwa ita. Aka dinga ruwan nan ba ƙaƙƙautawa, ruwan nan sai da ya shafe komai cikin duniyar nan. To lokacin da wannan ke faruwa, Allah ya ce hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauke ku, yani aba'ukum id antum fi aslabihim. Da Allah ya ce muka ɗauke ku, ba mu yake nufi ba, yana nufin iyayenmu na wancan lokacin. Sai aka ɗauke mu, shine Allah ta'ala ya umarci Annabi Nuhu masu imani su zo su hau wannan jirgin, wanda bai da imani kar ya hau. Waɗannan masu imanin da suka hau jirgin nan, malamai suna faɗar adadinsu, waɗansu ce su 80 ne, waɗansu ce ba su kai haka ba, ko ma su nawa ne, su kaɗai Allah ta'ala ya tseratas. Amma duk wanda ba cikin jirgin ruwan ne yake ba sai da Allah ya halakar da shi. Da haka waɗannan mutanen na jirgin ruwa su ne suka sake fitowa suka dawo duniya, suka sake ci gaba da haihuwa, aka sake maido mutanen duniya. Mun gane? Shi yasa shi Annabi Nuhu wasu malamai suke ce mishi Abul Bashar Athani, baban mutane na biyu bayan Annabi Adam. Domin da shi ne daga zuriyarsa ne mutane suka ci gaba da yaɗuwa, aka sake samar da mutane a bayan ƙasa har aka yi yawan da muke da shi yanzu a duniya. To Allah ya ce lokacin da aka yi wannan ruwa sai muka ɗauke ku a cikin jirgin wannan, cikin a jirgin Annabi Nuhu, wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya sassaƙa, ya ƙera da umarnin Allah, mala'iku suna supervision yadda yake, a ce ya buga kusa nan, ya buga, yi kaza can, ya kaza. Da aka gama ruwan sai aka fara, da aka gama jirgin ruwan sai aka fara wannan ruwa. Sai Allah ta'ala ya umarce shi masu imani su hau, sai suka hau. Akwai ɗansa wanda shi bai hau ba, bai yi imani ba, matarsa ma bata hau ba. Annabi Nuhu yana cikin jirgin ruwan nan ya hango ɗan shi, ya ce mashi ya kai ɗan ɗana, irkab ma'ana, zo ka hau jirgin ruwan nan. Sai ya ce a'a baba, barni ga wani dutse can in je in hau, wannan dutsen zai kare ni daga wannan ruwan. Sai ya ruga wannan dutse da ya hango, ashe kumfan ruwa ne, haka yana kaba ya hau sai kawai ya nime ciki. Annabi Nuhu na kallo aka halakar da shi saboda bai yi imani ba. To waɗanda ke cikin jirgin ruwan nan su kaɗai Allah ta'ala ya tseratar. Allah ya ce linaj'alaha lakum tazkiratan. Allah ta'ala ya ce mun yi wannan ne don mu sa wannan abin da ya faru na halakar da mutane da tseratar da muminai ya zama tazkiratan, wani wa'azi gare ku, ya zama wa'azi gare ku cewa in aka saba ma Allah, Allah yana iya halakar da mutane. Wata iha udhunun wa'i'a, kuma don kunnuwa su kiyaye wannan labarin a lokacin da suka ji, don su iya ƙarasaswa cewa kai mutanen Annabi Nuhu fa ga abin da ya faru, Allah ta'ala ya halakar da su. Mutanen Annabi Nuhu ruwa aka yi, su ji su kiyaye don kar su je su ma su fada su aikata irin aikin da mutanen Annabi Nuhu suke. To waɗannan jama'u da Allah ta'ala ya ba mu labari, Adawa, a Samudawa, Adawa, Fir'auna, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Nuhu, me suka ƙaryata? Alhaqa. Su ita suka ƙaryata, tashin duniya. To yanzu bayan da Allah ta'ala ba mu labarin sun ƙaryata, sai kuma yanzu ya dawo sai ya ba mu labarin ita tashin duniyar ya yake. Ya aka yin tashin duniya? In an yi tashin duniya kuma me da menene zai faru? Za a fara daga busa ƙaho, domin shi ne Alama ta farko na tashin duniya. To amma idan Allah ya kai mu gobe, za mu ci gaba da bayanin yadda za a yi tashin duniya din insha Allah ta'ala. Za a fara tun daga busa ƙaho da abubuwan da za su biyo bayan busa ƙaho din. Allah ya sa mu cika da imani. Wa alaikum salam. Na'am. Hukuncin ƙarin ruwa ga mai azumi, babu laifi, ana iya ƙara wa mai azumi ruwa, ana iya mashi allura, ana iya ƙara mai jini, duk babu laifi. Akwai malaman da suka ce ƙarin ruwan idan kamar mai fiqhun sunna Sayyid Sabiq, shi yana ganin idan ƙarin ruwan nan littagziya ne, an yi ne don a sanya mashi abinci. Akwai wanda zai iya cin, akwai ƙarin ruwan da abinci ne ko me sunan shi wanda abinci ne, ina Muhammadu bayana su ne yan kiwon lafiya. To idan irin wannan ne wanda yake ɗauke da sinadarin abinci, to shi yana ganin ba za a ƙara mutum ba saboda ne yake da ya ci abinci. To amma malamai suka yi mishi raddi suka ce a'a, ko da na abincin ne babu laifi, domin shi abin da ke karya azumi sai ci ko sha. Idan aka ce ci kuma ta baki ake yin sa, sha ta baki ne. So duk idan abinci ne ba ya bi ba ɗan adam ta wata hanya ba ta baki ba ya shiga cikin ciki, ba za a ce ya ci abinci ba, ba za a ce ya sha ruwa ba. Wani mutum da yana wanka sai ruwa ya bi ta kunne, sai a ce ya sha ruwa? Sai dai a ce ruwa ya shiga mai kunne. Ka gane? So babu laifi, ana iya ƙara mai azumi ruwa in dai wannan lalurar da ta sa ya kwanta har aka yi mai ƙarin ruwa ba ta sa ya karya azumi ba. Da ya mara lafiyar da za a yi ma ƙarin ruwa, ai da wahala a ce yana azumi. Amma in hakan ta faru da azuminsa aka sa mai ƙarin ruwa, babu laifi, ba wani abu. Ka gane? Yawa. Saboda wannan ranar da ake, na ji ma wani malami da aka tambaya shi kuma, ka san mutane suna da dabaru. Wai ya halatta mutum ya sahur da ruwan gishiri, ya sunan shi ORS, ya halatta? Ya ce ya halatta, in ma gishirin zai sha sai ya sha, ba wani abu. Waɗansu sai su sha shi in za su yi abin da saboda su ƙara samun kuzari, saboda yana ƙara kuzari, ba laifi. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na bai wani amfani, ba wani amfani. Shi yasa ake ce mai dead din, Dead Sea. Shi ba wani amfanin da ake da shi, kuma ba wata rayuwa, ba wata halitta da ke rayuwa cikinsa. Kawai Allah ya kwande min din shi. To waɗansu suna ganin garin ne wuri. Allahu a'lam. Wa alaikum salam.
Ana muna son ka yi wa wasu mutane nasiha wa'anda idan suka zo sallah sahu na farko bai cika ba, amma sai su kabbara sallah can gefe. Wani lokaci ma sai a gama sallar sahu bai riske su ba. Ya tafi.
To wannan kuskure ne. A sallah daidaita sahu da cika sahu wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin sahu bai kabbara sallah sai ya tabbatar sahu ya cika. Kai akwai lokacin da manzon Allah ma bi yake layi layi yana jera su, ya gyara wannan, ya gyara wannan, kai gyara nan, kai gyara nan, sai ya tabbatar kowa ya hau sahu, sannan sai ya juya sai ya ce Allahu akbar. A lokacin Sayyidina Umar dan Khattab an ruwaito cewa yana sa mutane wakilci saboda lokacin an yi yawa. In aka tada masa iqama zai tura mutanen nan su bi sahu sahu sai sun tabbatar kowane sahu ya cika. Sai an kawo masa rahoto an ce mai ɗan kai daɗe sahu ya cika duka, to sannan sai ya juya sai ya kabbara sallah. So kun ga al'amarin sahu yana da muhimmanci. Don haka ana son in za a fara sallah a fara cika sahu na farko. Idan ya cika complete sai a dawo na biyu.
In ya cika sai a dawo na uku. Amma sahu na farko bai cika ba, to bai dace wani ya zo ya fara sahu a baya ba. Kuma mai irin wannan ana ji mai tsoron yana iya rasa sallar shi. Domin manzon Allah ya faɗa a wani hadisi cewa la salata liman salla khalfa saffi wahdahu. Manzon Allah ya ce babu sallah ga mutumin da ya sallah a bayan sahu shi kadai. Ga sahu bai iya cika ba, shi ya toge baya shi kadai ya kabbara sallah a gefe, ana ji mai tsoron yana iya rasa sallar nan. Da haka idan an zo shiga ake sai an tabbatar sahu na farko ya cika, sannan sai a fara na biyu. In na biyu ya cika, sannan sai a fara na uku. Sahun nan na farko ma manzon Allah ya ce mana da mun san abin da ake badawa na lada in kayi sallah a cikin shi, sai an mana ƙura'a. Za ka zo kowa zai ce nan zai sallah, sai a ce to a tsaya a yi ƙura'a. Sai a rubuta sahun farko, sahu na biyu, sahu na uku, wanda ka ɗauko nan za ka tsaya. To amma mutum ana a daidaita sahu sai kuma yana tsayawa. Nan da ya san ladar da zai je ya shiga. Na'am. Na'am. Eh, shi ma ba daidai ba ne ba. Shi sahu baka warewa ka ce sai ya zo ya iske ka. Wannan labar. To mu je.
Tambaya ta biyu, malam, tambaya ce da addu'a. Na biyu ce shi ana yi wa sallar nafila sujada rafkanuwa?
Eh, sujadar nafila, sallar nafila akwai wurin da ake mata sujada ta rafkanuwa, akwai wurin da ba a yi. Domin ita ma ai sallah ce. To malamai, musamman malaman malikiya, kamar mai littafin Ahalari, ya kawo wuraren da sujada take daidai da nafila da farilla da ɗaya ne. Sannan kuma ya kawo wuraren da a nafila in mutum ya yi irin wannan rafkanuwar ba lalle ne sai ya yi sujada ba. To ba zan iya kawo wurin ba yanzu, amma dai suna nan cikin Ahalari.
Wurin bayyana da
Yawwa, kamar wurin bayyanawa da asirtawa. Idan a nafila mutum ya bar asirtawa ko ya bar bayyanawa, to ba sai ya yi sujada ba. Amma idan a farilla ne zai yi sujada. Da ko barin sura ko barin karatun sura, in a nafila ne ba komai, amma idan a farilla ne zai yi sujada. Ko ya
Ko ya sura ko ya bata.
Eh, to wani abu ne kamar haka ne. Allahu a'lam.
To tambaya ta biyu a ɓangaren ce kuma idan liman ya yi sallama, ya yi sallar tarawih raka'a huɗu, ya yi sallama maimakon biyu, babu komai ko da mantuwa ce?
A'a, ita sallar tarawih ana yin biyu a sallama, biyu sallama, biyu sallama. Liman kuma ya samu yana iya huɗu a jere sallama ɗaya. To ya danganta ga limamin ya yake yi. Mun gane, in hurhuɗu yake yi lafiya lau, ba wata sujjada ba komai, sallah ta yi. Amma idan biyu biyu yake yi, to sai ya manta ya tashi zuwa ga ta uku, to a nan za a ce mai subhanallahi. Kuma ma damar bai yi ruku'u ba, zai dawo ya yi tahiya, sai ya sallama, sai ya sujuda ba'diyya. Mun gane? Idan kuma har ya ta ukun nan ba wanda ya mai subhanallahi, to da yayi ruku'u, to yanzu ba zai dawo ya tahiya ba, sai ya wuce ya kawo ta huɗu. To idan ya kawo ta huɗu sai ya sallama, sai ya sujjada. To wannan sujjadar za ta gyara mashi tahiya ɗin nan da sallama da ya tsallake. Amma idan bai kai ga fara ta hudun ba, to zai dawo ya tahiya din, ya sallama, sai ya ba'adiyya. Allahu a'lam. Amma idan dama tun farko hurhudun ya ɗauka yake yi, to haka zai ci gaba da yin su, ba wata sujjada a ciki.
Wata kuma da tambaya ba da kamar kuma addu'a ne take yi, tambaya ce take tana yin ba da addu'a da farko. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ya ba da tana neman sa cikin addu'a Allah ya ba shi miji na gari. Wannan shi ne kusan.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, musamman a cikin wannan wata mai albarka, Allah ta'ala ya ba ta miji na gari wanda za su zauna zaman aminci, zaman lumana. Na'am?
Bari ya magana da kan shi mana. To Malam Musa, ya kamata kai wani abu.
Kuma yanzu sun ba da shaida to shi na gari.
To kun ji. To ita dai ba haka ta ce ba. Abin da ta ce, tana bara addu'a. To kun ga ba za mu wuce gona da iri ba. Mun yi addu'a shikenan, abin da ta roƙa kenan. Muna roƙa mata Allah ta'ala ya ba ta miji na ƙwarai kamar yadda ta roƙa. Yauwa, kada mu shishigi, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa da daidai, Allah shi ba mu daɗe. Kuskuren mu kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.